Ya zama wato ainihin ƙasar tana shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kamar yadda Madina ta shaida da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma shari'ar Allah ita ke iko da ƙasar, ita ke sawa, ita ke hanawa, ita ake bi. A wannan lokaci to sai a ce an kama hanya ta samun tsira a matsayin mu na al'umma. A al'ummace mun kama hanyar samun tsira, amma aka ci ba abin da ke faruwa kenan ba. Ƙasar ba ta da imani da Allah, ba ta da imani da annabi, ballantana shari'ar Allah da annabi. Kuma da dukkan alamu mutane ba shirye suke su samu sauyi ta fuskacin addini ba, ba shirye suke ba. Saboda kamar da ce, addini rabo ne, ba mai rabuwa mai zuwa na mai saurari ake cewa, ko kuma a yi magana da amfana shi. Gani yake kamar ko wasu marasa aikin yi ne, ko kuma wasu masu wani ra'ayi ne na daban, ko wasu masu neman tashin hankali ne wanda ba su zauna lafiya, ko waɗansu ya shi da kowa da fasara yake bayarwa. Wannan kenan. To a guje, akwai hanya ta biyu ta gyara. Ita ce mutane su san cewa su mutane ne, kuma suna da haƙƙi na rayuwa. Kamar yadda duk duniya ta yi ittifaqi akan cewa mutane suna da haƙƙin rayuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta rubuta cewa mutane na da haƙƙin rayuwa. Kana da haƙƙin rayuwa matsayin ka na mutum, kana da haƙƙin mallaka, wannan naka ne, kana da haƙƙin zama wurin da kake so, kana da haƙƙin addinin da kake so, kana da haƙƙin ka zaɓa ma kanka makomarka ta abin da kake so. To idan aka samu cikas, rayuwarka ta samu cikas, ko addinin ya samu cikas, ko wurin zamanka, ko tattalin arzikin, ko wani mai kama da haka, to an ba da dama mutane su nuna rashin amincewarsu domin su samu mafita. Kwanan nan na da ko jiya ko shekaran jiya a Sri Lanka, mutane sun yi yunkura suka kori shugaba da prime minister, saboda sun ce cikin shekara 7 ya lalata masu tattalin arziki, komai ya taɓarɓare, ya lalace. Amma sun yi nasara. Watanni da suka gabata ko shekara ɗaya ko biyu suka gabata, a Sudan burodi ya yi tsada da gurasa da suga. Mutane suka yi yunkura saboda suna ganin cewa su mutane ne, suna da 'yancin su yi rayuwa daidai da kowa. Suka yi yunkura, suka ce ba su yarda ba, aka tura gwamnati, aka zo da wata. A Misira lokacin Mubarak, burodi da suga sun yi tsada, mutane da alkama, mutane suka yi bore, aka kori Mubarak, aka zo da wata gwamnati. A Tunisia lokacin Bin Ali, mutane sun wani ya kunna kansa wuta saboda talauci, da gashi ya gama digiri ma, ko an ce ma ko masa gare shi ba aikin, yana tura kura, yana sai da kayan marmari a kai. Ya ga abu ya ake gare ya mutu, ya banka ma kansa da ya kunna ma kansa wuta. Mutanen ƙasa baki ɗaya suka taso suka ce ba su yarda ba, wannan mutumin ya sa su hanya, suka samu mafita. To amma ni ina da ɗan Najeriya, wahala ba ta sa shi ya kawo sauyi. Wahala ba ta sa ɗan Najeriya ya kawo sauyi. Ɗan da kuma wahala. Wahala ba ta sa shi ya kawo. Ko da man fetur na wuya, ko da kuɗi na wahala samu, ko da ana kashe mutane ana yankawa, ko da ana sace mutane sai an biya kuɗi, ko da ana ɗauke wutar lantarki, ko da ba ruwan famfo, ko da hanya ana faɗuwa da mota ana mutuwa, ko da haraji ya yi yawa, ko da kuɗin revenue kasuwa ya yi yawa, ko da menene kai, ko ma menene ne. Dan da kuma wahala ya yi gamo ya ɗauka. Saboda haka kaga shi ba mutum ba ne kenan. Shi ɗan Najeriya ba mutum ba ne. Domin da mutum ne wanda za a kwatanta shi da irin na Sudan ko na Misira ko na Tunisia ko na Sri Lanka, to da ya samu sauyi. Inda mutum ne. Saboda haka mutumin Najeriya ba mutum ba ne. Kira shi duk abin da ka ga dama, amma ba mutum ba ne. Mutane sun yunkura sun kawo sauyi saboda suna ganin su mutane ne kuma suna da 'yancin su rayu daidai da standard na duniya. Suka yi yunkura suka kawo sauyi saboda su mutane ne, amma mutanen Najeriya ba mutane ba. Ta wannan fuska ne ba mutane ba.
Dama addini ba su sare cikin addini, sun riga sun yafe addini, ba su ganin shi a matsayin mafita. Suna ganin addini kawai wani abu ne da ya shafi mutum shi kashin kansa, in ya ga dama, in ya ga dama ya bari, ba ruwan shi, bai ma da ya koyi daidai ba. Amma inda mutane suke, suka san su mutane ne, to suna yin kurawa sai su kwaci kansu. Amma ba na jin ɗan Najeriya zai kwaci kansa, ban san ranar da zai kwaci kansa. Saboda ni, saboda shi ba mutum ba ne. Ba mutum ba ne, menene? Ta ba wani ce, kana nufin ka ce dabba ne? Sai mu ce dabba ma an kai ta gaban mu tana mai da martani. Ɗan Najeriya ba mutum ba ne, ba ma dabba ba ne. To menene? Ina tambaya. Dabba, akwai wani wanda ke ɗakin dandabaru, to sai maruru yana shiga yana cin dandabaru, sai ya shiga ɗakin dandabaru ya rutsa da maruru, ya ce ma matansa, kada wata buɗe ɗakin nan sai na kaso maruru da lafi. To da aka shiga, maruru ya ga an rutsa da shi, ya dinga yi masa tsaga ta bare bare da ta Gobirawa da ta dankarawa. Ya ce, "Ku buɗe, ku buɗe." Suka ce, "Ba gida ka ce ka sake bace." "Ban sake ku ba, ku buɗe." To ka ga maruru an rutsa da shi ya mai da martani, kuma ga wani kuma akwai wani wanda yake korarsa, yana masa duka, yana masa duka da sanya wayoyi sama da shi ya kuma samu kaza mai yaya, matsa kusa da ita, ƙara matsawa, ƙara matsawa, ga abin da za ta yi maka. Mutane suna yunƙuri su kawo sauyi don su mutane ne, don su ji daɗin rayuwa, ko da ba su tunanin lahira, ko da ba su jin lahira akwai wani abu, amma duniya suna ganin suna da rabo, suna da kaso, kuma ya kamata su cika son su girma da arziki. Amma wanda da Najeriya, shi ɗan Najeriya ba mutum ba ne, kai ba ma dabba ba ne. Menene shi? Yi masa suna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.